Annabi ya ce Allah ya tsine mawadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi ya ce tsinanne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen Annabi Lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a basu ba? Eh, kuma Annabi ya faɗa, inna akwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abinda nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abinda na fi tsoro kar ya riski al'ummata, Annabi ya ce amalu qaumi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, Annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi Lut, shine su shiga harkar luwaɗi. Kuma akan neman abin duniya. Kan neman abin duniya. To abinda Annabi Lut alaihi salatu wassalam yi fama da mutanensa akai ke. Ba ruwansu ma da mata. Kasan mutum dama in ya zama ya daku a cikin al'amarin, to bayi ma sha'awar mace. Ko mace zai nema sai dai ya yi luwaɗi da ita. Haka idan mace ta dake a harkar maɗigo, to ita ma ba ta da buƙatar namiji. Kamar zina ne, Allah ya cire sha'awa na muharramanka a zuciyarka. Saboda ka ba za ka yi sha'awar mahaifiyarka ba, za ka yi sha'awar ƙanwarka ba, ba za ka yi sha'awar yarka ba. Duk wadda aka haramta muku aure, Allah sai ya zare wannan sha'awar a cikin zuciyarka. To idan mutum ya zama dakakken mazinaci, to haka sha'awar duk shi kuma abin da aka halatta mishi yake fita a ransa. Ba zai sha'awar matarsa ba, zai iya wata 6 bai kusanci matarsa ba, amma zai iya bin matan wani ya nema. Haka ne. Zai iya wata 6, shekara bai kusanci matarsa ba. Amma duk kankantan yarinya da zai ga ta wuce a unguwa, za ga ya fara bibiyanta. Ito kaga rayuwa kuma kai kanka dole ka yadda albarkar rayuwarka ta fita in kawai gari a cikin wannan.